Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 58 littafin da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar tsaki ya ja yana ƙoƙarin saka rigarsa ya ce, "Ba zan sake ki kai tsaye ba, sai kin je kin samu wanda ya haɗa auren da maganar, in ya so shi sai ya sake ki da kansa." A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Yana gama maganar sa ya miƙe da niyyar shiga ban ɗaki, da sauri na tare gaban shi a jigace na ce, "To ni yanzu ya kake so na yi da rayuwata? Ka tayar min da hankali, wallahi ba zan iya bacci ba sai ka biya min buƙatata." Murmushin takaici ya ce, "Da me zan biya miki buƙatar ki bayan ke duk wani wasa baya gamsar da ke? Dole sai dai an yi mai gaba ɗaya. Ki yi haƙuri, duk wani ƙoƙari da zan yi miki na yi, amma baki gamsu ba. Saboda haka kan na ƙara jin kin zage ni, idan kika ƙara sai na miki abin da ba ki taɓa tsammani ba." Tura ni ya shige toilet ɗin ya bar ni a durƙushe a gurin ina kuka, baƙin cikin da takaici na damuna. Bayan sati 3, ɓangaren Khalid kuwa yana ta ƙoƙari domin ya haɗu da manyan 'yan wasa na ƙasashen waje kamar irin Neymar, Ronaldo, Messi da su Sergio Ramos. Shi yake ciyo musu bal masu yawa kuma ya lashe kyaututtuka na gwarzantaka da hazaƙa kamar su World Footballer. Duka ƙoƙarinsa kuwa an ciyo wasanni kamar su Champions League, wannan kuma duk ta faru ne sakamakon addu'ar iyaye da take bibiyarsa. Khalid sun shirya tsaf domin dawowa gida cikin nasara inda suka sauka a Lagos. Labarin samun nasararsa kuwa tuni ta kewaye Kano da kewayenta. Gwaggo kullum bakinta kamar gonar auduga saboda tana samun labarin abin da yake faruwa da Khalid ɗinta. Bakin abokinsa Salim. Kullum tana cikin farin ciki gami da yi masa addu'ar dawowa gida lafiya. Ɓangaren Ummatu da 'yan uwanta kuwa Allah Allah suke ya dawo gidan da yake, duk talakawa ne sun samu labarin maƙudan kuɗin da ya samu. Sai kowanne yake jiransa ya dawo ya samu rabansa. Jamila sai girman kai take tana iya yi wai masoyinta ya zama gwarzon shekara. Sai ta ɗauki kanta ta ajiye can nesa tana ganin ita yanzu ta fi ƙarfin ta yi mu'amala da ƙawayenta na cikin unguwar tasu. Ita ma ta damu ya dawo gida domin a yi aurensu kamar yadda aka tsayar da magana. ‘Yan uwan Anty Murja hankalinsu ya tashi sosai a lokacin da ta shiga gidan da takardar sakin a hannunta. Babban yarsu mai suna Hajiya Mairo ta rufe ta da faɗa sosai, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce lallai akwai babban dalilin da ya sanya mijin nata ya yanke mata irin wannan hukuncin. Anty Murja na share hawaye ta ce, "Wallahi Hajiya ni ban san komai ba, kawai ya zo ya rufe ni da faɗa. Daga ƙarshe ya bani takardar saki uku tare da faɗin albarkar haihuwa ce ta sa ba zai yi shari'a da ni ba. Saboda haka kada na kuskura na koma gidansa." Hajiya Mairo ta ce, "Kin dai janyo mana abin kunya Murja, Allah ya sa ba zargin da jama'ar gari suke miki ba ya samu labari ba ko kuma ya gani da idonsa." Murja na kuka ta ce, "Haba Mairo, wace irin magana ce wannan? Wani kuma zargi jama'ar gari suke min? Babu sata ballantana maita." Hajiya Mairo ta ce, "Kin ga Murja, maganar ta isa haka, yanzu zan kira Saminu a waya ya zo ya kira mijin naki domin mu ji dalilin da ya sa ya sake ki." Murja gabanta ya tsananta faɗuwa sai ta ja bakinta ta yi shiru tana zazzara ido. Alhaji Saminu ya shigo gidan Hajiya Mairo duk ta zayyane masa abin da yake faruwa. Hankali ya tashi ya fito da wayarsa ya nemo lambar wayar Alhaji Nura domin ya kira shi su tattauna. Kiran duniya Alhaji Nura yana gani ya ki ɗauka. Alhaji Saminu jiki a sanye ya kashe wayarsa. Yana kallon 'yan uwan nasa ya ce, "Da alama mutumin nan a fusace yake. Kuna ne ji na kira wayarsa ya fi sau 5 bai ɗaga ba. Babu shakka ruwa baya tsami banza." Hajiya Mairo ta ce, "Gaskiya ne maganar ka, yanda Alhaji Nura yake ganin kima da mutuncinmu babban abu ne zai sanya ya ki ɗaukar wayarka."
Alhaji Saminu ya kalli Murja da ta yi tsuru-tsuru, jikinta duk ya sanyi, ya ce, "Hakika Murja, kin cutar da kanki, duk da ban san abin da ya haɗa ki da mijinki ba, amma jikina na bani cewa ke ce mara gaskiya. Insha Allahu ba zan yi zuciya ba, zan je har kasuwa na same shi domin mu tattauna maganar." Ta ce, "Don Allah kada ka je masa da wata magana, kawai ka rabu da shi, tunda ko ka je gurinsa ba gyara auren za a yi ba, tunda saki uku ya yi min, saboda haka kawai ka ƙyale shi kawai, wanda ya zalunci wani Allah zai saka masa." Yadda ta faɗi maganar za ka ɗauka tana da gaskiya, gaba ɗayan sai jikinsu ya sanyi da maganar ta. Bayan kwana 2, Murja ta dinga kiran wayar Hajiya Aziza, tana gani ta ki ɗauka, sai al'amarin ya dinga bata mamaki. Dama tana so ta kira ta ne domin ta faɗa mata cewa aurenta ya mutu. Text ta tura mata cewa ta zo gidansu ta same ta tunda an share zaman makoki. Hajiya Aziza ta bata amsa da cewa ita yanzu tana Abuja, sai dai idan ta dawo. Murja jikinta ya mutu ganin irin wulaƙancin da aminiyarta take mata. Shiryawa ta nufi can gidan mahaifiyar tsohon mijin nata domin ta duba 'ya'yanta. Ko da ta shiga gidan, lokacin Yusra tana bakin gate tana aiki, sai ta ɓata fuska ciki ciki ta amsa sallamar ta ɗauke kanta. Ta ce, "Yusra, kina gani na amma kin ɗauke kanki, me yake faruwa ne?" Yarinyar ta share hawaye masu zafi ta ce, "Momi, bana son kallon fuskar ki, kin cuce ni." Da gudu ta ruga cikin gidan. Murja gwiwarta ta yi sanyi, salo-salo ta bi bayanta. Hajiya Ɗayiba tana zaune a falo, Yusra ta zube a jikinta tana gurshe kan kuka. Da sauri ta ɗago ta tana faɗin, "Yusra, lafiya, menene?" Kafin ta rufe baki Murja ta shigo da sallama a bakinta. Hajiya da ƙyar ta amsa sallamar ta ɗauke kanta. Murja babu kuzari ta zauna kan kujera a sanye ta ce, "Hajiya, sannu, ina wuni, ya gida, ya yara?" Ba tare ta kalle ta ba ta amsa ta ce, "Me ya kawo ki gidan nan?" Murja baki na rawa ta ce, "Na zo ganin yara na ne." Hajiya Ɗayiba ta yi mata wani irin kallo, rai a ɓace ta ce, "Tur da uwa irin ki Murja, Allah ya shirye ki idan za ki shiryu." Murja ta ce, "Hajiya, me nayi da zaki diga la'anta ta? Kada fa ki manta ke ma kin haifa." Ta ce, "Eh, na haifa, amma bana fata zuri'ata ta ɗauki irin munanan halayyar ki Murja, mun yi nadamar haɗa zuri'a da ke." Murja fashewa ta yi da kuka, baki na rawa ta ce, "Hajiya, ni fa har yanzu ban san me laifi na ba, sai zagi na kuke kuna aibata ni. Uwa uba an zo an yi min saki uku, sakin wulaƙanci." Hajiya Ɗayiba ta ce, "To me amfanin zama da ke Murja? Ai kin zama annoba tunda kika aikata abin da Allah ya haramta saboda tsafar son zuciya, ki haifi ya a cikin ki amma ki lalata ta saboda ba kya jin tsoron Allah da Annabi." Sun kuyar da kanta ta yi, kunyar duniya ta ishe ta, ce, "Ni fa Hajiya ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Na haifi yarinya a ciki na kuma ta yaya zan lalata ta?" Hajiya Ɗayiba ta ce, "Kin ga Murja, ki tashi, sawunki alkafa, ki fice min daga gida, bana buƙatar ki. Wayannan yaran kuma da ana canza uwa to da sai mun canja musu uwa a madadin ki." Murja ranta ya ɓaci so ta ce, "Hajiya, zan tafi, dama ai ba zama na zo ba tunda babu wata alaƙa a tsakaninmu sai ta haihuwa. Na ji daɗi sosai da baku isa ku canja musu uwa ba, dole dai ni ce uwarsu ko sun so ko sun ƙi. Ba za su taɓa canja wa tuwo suna ba." Hajiya Ɗayiba ta ce, "To na ji maganar ki mara kunya kawai wacce ba ta tsoron Allah. Ki tashi ki tafi tunda kin yi abin da ya kawo ki." Miƙewa ta ta kalle su da ta cewa, "To har da ke a gurin shirya mun makirci ko? Dan ubanki, me na yi miki da har ake kira na da suna fasika?" Sun kuyar da kanta ta yi a sanye ta ce, "Momi, me yasa idan Momi Aziza ta zo gidanmu kuke hawa sama ku kulle ƙofa ku daɗe ba ku sauko ba? Ranar da ba banki ya rasu da ta zo gidan ba nan shine ta ce na zo na yi mata tausa, da muka hau saman sai ta rufe ƙofa ta tuɓe min kaya nata." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kwanta kan cinyar kakarta tana girgiza kanta. Murja zaman da baro ta yi a gurin, wani irin gumi mai zafi ya shiga yanko mata. Bakinta sai rawa yake, tana so ta yi magana tsabar ruɗani ya hana ta. Sai girgiza kanta take kafin wasu zafafan hawaye su shiga kara kaina a kan fuskarta. Cikin takaici da bakin ciki Hajiya Ɗayyiba ta ce, "Kukan banza da wofi kike yi, ai dama duk wanda ya bijire wa Allah sai ya gani a ƙwaryar cin abincinsa. Ki a tunaninki abin da kuke aikata da ƙawarki babu wanda zai fahimta? To bari ki ji. Idan kowa bai gan ku ba, Ubangijinku yana ganin ku, kuma shine ya tanadi irin azabar da zai yi muku a ranar lahira. Saboda haka tun wuri ki tuba, ki nemi gafarar Allah akan abin da kika aikata." Tana kuka na fitar hankali ta dinga kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza ta cuce ni, ta lalata min ƴata, na shiga uku na lalace.
Kuka take sosai tana sa bakin zani tana face majina, sai wani irin gumi take yi. Yasir ne ya shigo da kayan Islamiyya a jikinsa. Ko da ya ga mahaifiyar tasa cikin halin damuwa, bai nuna damuwarsa ba, sai ma ya ɗauki kansa yana ƙoƙarin wuce ta. Sai ta janyo hannunsu ta rungume su sosai a jikinta tana kuka da faɗin, "Yasir, ku gafarce ni dan Allah, na yi muku laifi, kada ku ƙwallace ni. Ku yi min aikin gafara." Tana kuka ta janyo Yusuran ta rungume ta a jikinta, sai haƙuri take ba su tana face majina. Hajiya Ɗayiba sun koyar da kanta ta tana ƙoƙarin mayar da hawayen idonta. Wannan wace irin ƙaddara ce? Ko da yake dama duk wanda ya kauce dokokin Ubangiji dole ya fuskanci fushin Allah. Ita kam ta rasa da wani ma'auni za ta auna al'amarin. Bahaushe yana cewa son zuciya ɓacin ta. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyi mu, amin. Murja kasa haƙuri ta yi ta sake neman lambar wayar Hajiya Aziza domin ta nuna mata cewa ta fashi. Ta gane abin da yasa ta gudu da gari saboda abin kunyar da ta tafka. Kamar ko da yaushe, Hajiya Aziza ta ki ɗaga wayar Murja, ta fusata. Kawai ta dinga ta shiga WhatsApp ɗinta ta duba ta ga tana online, voice note ta yi mata na rashin mutunci, muryar ta sai rawa take, ta ce, "Wallahi ban taɓa tsammanin zaki yi min haka ba Aziza, ashe babu amana. Yanzu ki rasa wacce zaki lalata sai 'yar ciki na. Me zaki samu a jikinta? Me kika rasa a duniya? Wannan abin kunya da me ya kama?" Hajiya Aziza a fusace ce, "Kin ga Murja, wannan shouting ɗin ya isa. A ya kike wannan maganar ne? Yanzu ke har kin manta yaran da kika lalata wa rayuwa? Ashe laifi ne dan na yi sha'awar Yusra na kawar da kwaɗayina akan ta? Me a ciki? Sauran yaran da muke lalatawa ashe ba iyaye ne suka haife su ba?" A fusace ce, "Kin ga Aziza, ki daina wannan maganar dan na lura kina so ki kare kanki ne. Yanzu ke ba za ki iya kawar da kanki akan yarinyar ba, sai ki dinga yi min wata maganar banza. Su yaran da muke mu'amala da su ai ba dole muka yi musu ba, su ne suke kawo kansu da kansu, kuma kuɗi ake ba su, sai me kuma?" Hajiya Aziza ta fashe da dariya da faɗin, "Ni da ke za mu yi mutuwar ƙasƙanci wallahi, 'yar iska kawai, dole ne ki girba abin da kika shuka." Tana gama maganar ta blocking ɗin number ta ja tsaki. Murja shiru ta da waya a hannunta, abin duniya ya mata yawa, sai kawai ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Yanzu wai ya za ta yi ne? Babu aure, babu yara, ga 'yan uwa da dangi sun juya mata baya, jama'ar gari suna mata wani irin kallo, wace irin rayuwa za ta yi ne? Gefen zaninta ta sa ta goge hawaye tana kiran sunan Allah a zuciyarta. Tun ranar da muka yi sayin sa da shi bai ƙara yi min magana ba, na lura ya Aminu ɗan gaba ne, ɗan gaba ne, bai san me yasa ba, laifi kaɗan sai ya fushi ya kwana da kwanaki bai kula ni ba. To wannan karan na gaji, kullum cikin tashin hankali, babu kwanciyar hankali ta aure sai ɓacin rai da damuwa. Ina ganin tun kafin dare ya mun na yankewa kaina hukunci. Da yake tun da muka yi haka da shi ya sanja lokacin dawowa gida, sai can dare yake shigowa, kuma kafin na tashi ya fita. Yau da na zauna a falo, dole ya dawo akan idona domin ba zan kwanta ba sai na ji matsayina a gurinsa. Sai 10:45 ya shigo gidan, gani na zaune a falo ya sa ya kici-kici da fuska, ya kau da kansa haɗe da kama hanyar ɗakinsa. "Ya Aminu, sannu da zuwa." Ko kallo na bai ci gaba da ƙoƙarin buɗe ɗakinsa. Sai da na bari ya shiga ɗakin tukunna na miƙe na bi bayansa. Yana ƙoƙarin cire rigarsa na tsaya a gabansa, fuskata a mugun haɗe. Rai a ɓace ya ce, "Lafiya za ki zo ki sa ni a gaba?" Tsaki na ja na ce, "Ina so na ji matsayina ne, ina so na san zaman me nake a gidanka." Shiru ya min ya cire rigarsa tare da ratsa ni zai wuce. Da sauri na tari gabansa. Na buɗe baki kenan zan yi magana ya gaura min mari. Dafa kunci na yi ina kallonsa, idanuwa sun yi jawur, ya ce, "Baki san haushinki nake ji ba ko?" Jikina na kirma na ce, "Kana jin haushina kamar yadda nake jin haushinka. Wallahi na tsane ka, bana ƙaunar kallon wannan baƙar fuskar taka." Murmushi ya ce, "Duk na gane akan abin da yasa kike min rashin kunya, kina so ki tunzura zuciya na sake ki ko?" Shiru na ina kallon sa, ya ci gaba da cewa, "To ba zan sake ki ba sai kin wahala a hannuna tunda ke baki da mutunci." Hawaye na share na ce, "Komai abinka, idan zamana ya ƙare da kai dole ka sake ni. Ai ba a dole, na gaji da zama da kai babu lafiya, gashi baka san mutunci ba." Ture ne yayi na faɗa a gurin, ya shiga toilet yana faɗin, "Hukuncin saki a hannuna yake, zan ga wanda ya isa ya sa ni na sake ki." Cikin mutuwar jiki na miƙe na fita daga ɗakin. Gefen gado na zauna ina kuka, na ɗauki wayata, nambar Umma Habiba na nemo. Gaba ɗaya na manta da dare, burina kawai na samu wanda zai rarrashe ni. Ya Aminu so yake sa zuciyata ta buga. Umma Habiba na ƙoƙarin kashe wayarta ta ga kira, gabanta na faɗuwa ta ɗaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ta faɗa hankali a tashi ce, Sa'ida, ya isa, ki daina kuka haka, ki yi shiru, ki yi min bayanin abin da ya faru. Shin faɗa kuka da mijin naki? Cikin shashshekar kuka na ce, Umma, na gaji da wannan masifar, na gaji wallahi, so nake na rabu da wannan wahala. Yaya Aminu yana azabtar da ni, zuciyata dab take da buga wa saboda abubuwan da take haɗiya. Alhaji Shamsu ya miƙa hannunsa da faɗin, bani wayar. Jiki a mace ta miƙa masa wayar, ya sa a kunnensa a natse ya ce, Sa'ida, yi shiru kin ji ko? Ki daina kuka haka, ya isa. Duk na ji ƙorafinki, kuma duk abin da kika ce Aminu ya miki ba zan yi musu ba, domin ba a shaidar mutumin yau. Wannan auren dama ni tuntuni ya fice min daga raina saboda wannan gagarumin matsalar. Ba zan zama mara adalci ba, insha Allah ne zan tsaya miki akan haƙƙinki. Aminu zai sake ki kamar yadda kika buƙata. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Jikina ne kuma ya sanyi, sai tausayin mutumin ya lulluɓe ni. A sanye na ce, Alhaji, wallahi ba laifina ba ne, na yi dukkan bakin ƙoƙari na, al'amarin ya cira. Yaya Aminu ya ƙi fahimta ta, kullum babu nutsuwa da kwanciyar hankali, shi yasa kawai na yanke wannan shawarar domin ina ganin kamar ita ce masalaha. Ya ce, ƙwarai kuwa, wannan shine masalaha, kuma kin yi tunani mai kyau Sa'ida, ba za ki kashe kanki akan buƙatar wani ba. Tabbas kin yi haƙuri kuma kin yi namijin ƙoƙari akan al'amarin aurenki. Duk wanda zai buɗi baki ya faɗi laifinki to ya so kansa, domin ita gaskiya duk inda take sai ta tona kanta. Saboda haka kada ki damu, kin ji ko? Gobe da safe ki zo gida da kayanki. A sanye na ce, Tom, shikenan Alhaji, na gode sosai, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Cike da kulawa ya amsa da amin ya Allah. Kwanciyar gingine na yi ina kallon rufin ɗakin. Yanzu idan na rabu da auren yaya Aminu, wani irin namiji zan aura? Shin Sa'ida, anya kuwa za ki samu nasarar auren wanda zuciyarki take hasashe? Zuciyata ce take min wannan zancen. Idona na rintse, gabana ya shiga bugawa, kawai sai na tsinci kaina da addu'a kan Allah ya sa Khalid ya dawo da soyayyarsa a gare ni. Da wannan tunanin bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Da asuba sai da na fara wanka tukuna na ɗoro alwala, na fito na tayar da sallah. Bayan na idan na jima ina roƙon Allah ya kawo min mafita a rayuwa, amma a zahirin gaskiya auren ya Aminu ya fice min daga raina. Jikina na shirya, na nemi guri na kwanta, ina jiran gari ya waye sosai na fita daga gidan. Wayata da ke kan bedside na ɗauka na kunna time, na duba 6:30 na safe. Ajiyar zuciya na sauke, ina jin wani zazzafan feeling na taso min. Wani irin so nake wa yaron, bana tunanin zan iya auren wani idan ba shi ɗin ba, tunda yanzu na gane cewa shine daidai rayuwata. Na jima ina shawarwari da zuciyata kafin na yanke shawarar kiran wayar shi. Muryar shi kawai nake son na ji ko zan samu sassaucin abin da ke damuna a zuciyata. Lambar shi ta ƙasar waje ba ta shiga, sai na kira lambar shi ta asali. Cikin ikon Allah kuwa tana fara ringing ya ɗaga. Ajiyar zuciya na sauke haɗe da kiran sunansa. Cikin alamun bacci ya amsa da wace ce, saboda bacci ne a idonsa sam bai duba wayar ba. Gabana na faɗuwa na ce, Khalid, ni ce fa. Jin muryar ta yasa ya buɗe idonsa tare da gyara kwanciyarsa. A kasalance ya ce, Anti Sa'ida, kin tashi lafiya? Cikin kasala na ce, lafiya Khalid, bacci kake na tashe ka ko? Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke ce, eh wallahi, tunda ne sallar asuba na kwanta, baccin ya ɗauke ni, kiran wayar ki ya tashe ni. Cikin taushin murya na ce, ka yi haƙuri don Allah. Murmushi ya saki ya ce, antina, ake ba kya laifi, ina fata dai lafiya ko? Shiru na ina da wurwura. Ya ce, kin yi shiru Anti Sa'ida, ke nake saurare. Cikin mutuwar jiki na ce, Khalid, na kasa nutsuwa saboda tunanin ka, yaushe zaka dawo gida ne? Jim yayi na minti 2 ya ce, gobe ko jibi zan zo gida insha Allah, kada ku damu, ina cikin ƙoshin lafiya da nasarori masu yawa. Na ce, alhamdulillah, dama haka ake so ai, duk na samu labarin irin ɗaukakar da ka samu. Khalid, na taya ka murna, ina roƙon Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ya amsa da amin antina, na gode sosai. Shiru muka yi, kowa yana sake-sake a ransa a zuciyarsa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, anti, ya labarin mai gidanki? Ina fata dai komai yayi normal. Murmushin takaici na yi na ce, ina nan Khalid, ai mun rabu da juna. Kawai na tsinci kaina da faɗa masa haka. Ya ce, ai gwara hakan ya fi amfani, tunda zaman da kike a gidansa na cutar da kai ne. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Cikin jin daɗin maganarsa na amsa da amin ya Allah, na gode ƙanina. Ya ce, yanzu kina ina, Hotoro ko gidan Gwaggo? Na ce, ina can Hotoro, amma dai zan dawo gidan Gwaggo idan an kwana biyu. Ya ce, to shikenan, idan na sauka a gari zan kira wayar ki. Cikin farin ciki na ce, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Ya amsa da amin ya Allah. Kashe wayarsa yayi ya bani da wata dattawa a hannu, sai murmushin jin daɗi nake a zuciyata. Na ce, da alama ba zan sha wahala da yaron ba, tunda har yanzu akwai ƙaunata a cikin zuciyarsa.
Kaina na ɗago sai muka haɗa ido da shi yana tsaye a bakin ƙofar shigowa, fuskarsa a mugun ɓaci. Gabana na faɗuwa na miƙe zaune ina kallon sa cikin wani irin taku ya ƙaraso inda nake. Sai na sunkuyar da kaina ƙasa ina addu'a a cikin zuciyata. Hakikanin gaskiya Yaya Aminu ya zame min mijin jaraba, bala'in tsoron masifarsa nake. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.